الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور ونور به القلوب وفتح به أعينا عميا وقلوبا غلفا وآذانا صما، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, da farko dai muna yi ma Allah godiya wanda ya nuna mana wannan rana, ita ce yau Sabt a cikin wannan wata na Zulqa'ida. Ina ga yana 12 watan Zulqa'ida, hijirar Annabi tana 1443 a cikin wannan wata, daidai wannan wata kuma na Juwan yana 11, miladiya tana 2022, inda yau a wannan ranar muke so mu buɗe majalisunmu na ilmul fara'id, wanda alkawalin da muka yi tun cikin Ramadan, sai wa Allah ya nufin kenan wato a tabbatar da wannan alkawalin. Ga Allah ya yarda mun zo yau za mu fara muqaddima ta ilmul fara'id a cikin wannan littafi da muka sani, littafin Ar-Rahabiyya, littafi sanannen littafi mashhuri wanda ya samu karɓuwa a ɓangaren abin da ya shahi ilmul fara'id, wanda marubucin shi kamar yadda yake rubuce shine Muhammad ibn Ali ibn Muhammad ibn Hussein Ar-Rahabi ake ce mashi. Kamar yadda sunan littafin ya ɗauki Ar-Rahabiyya, to ana mashi nisba da Rahabi. Rahabi sun ce wani gari ne a cikin Sham, shine Ar-Rahba. Wasu na ce a cikin Sham yake, wasu ka ce a yanzu ma akwai shi ana ce mishi Rahabiyya. To kenan idan muka duba shi kenan mutumin wannan wurin ne da ya yi littafi sai sa mishi Ar-Rahabiyya, to sai aka fi sanin shi da Ar-Rahabiyya, littafin Ar-Rahabiyya. Wannan littafi ya yi shi nazam, bi ma'ana ba nathar ba ne, ya yi shi tsarin waƙa ya mashi. Cikin hikimomi da malumma Allah tsinka da su kan cewa shi littafi in an yi shi nazam akan kowane fanni, to yana taimaka ma ɗalibai wajen gauga su riƙe abin da ke cikin shi. Don haka ake buƙatar a samu shi wannan littafi ya zan nazam ne, don a samu a yi gauga haddace abin da ke cikin shi. In abu nathar ne, zube aka yi shi, to baya kama da nazam. Shi nazam yana da mahimmanci ƙwarai wajen sa karshashi na ɗalibi kaga yana son ya haddace abu, bale in ya samu wani waƙe wanda zai tafiyar da shi. To don haka shi wannan bawan Allah ya wannan littafi ta wagga hanya, ya kawo baitutuka wajen 175. Aga ai ba su da yawa ko? Baiti 175, Allah na tuba. In ba dai mun yi kasala ba, kwana nawa za mu yi mu haddace su? In ba dai kanuwan mu yanzu ba mu da malaka, ba mu da zakira qawiyya.
Kamar gaugawan mantuwa gare mu, in ba dan shi ba baiti 175 ai kaɗan ne. Mazaje nawa suke haddacewa? Masu haddace shu'ara jahiliya gaba ɗaya, banda su kuma abubuwa da yawa a haddace duk suna cikin kai. Bari ma littafi guda mai baiti 175, kaga ai kaɗan nan. Kuma ga bisa wazanikin bahar rajas ne, wazanikin mustaf'ilan, mustaf'ilan, mustaf'ilan har guda shidda. Ɓangaren waƙan ma a bahar rajas ya shi mai sauƙi. To kaga kenan wannan yana da kyau da farko mu san kamar shi littafin, kuma mu san wannan bawan Allah wanda ya wannan littafin. Kenan yanzu abin da za mu karanta muƙaddima ne kawai. Yau kamar farko ne, muƙaddima ce kawai ake so a saurara. In an ji muƙaddima gobe da yake kwana biyu gare mu a jere, gobe da an zo kenan sai a fara karatun yadda za a tafiyar da shi ta hanyar waƙe, ta hanyar bayani, ta hanyar hadda, ta hanyar tamrinat, jarrabawa. Saboda yana da kyau hakan nan. In gane? Amma yanzu insha Allahu za ni karanta muƙaddima ne ku ji abin da ya ce a farkon littafin. In ya so gobe da mun zo muna akan tsarinmu kan cewa za a ɗan karanta abu kaɗan nan, a yi bayanin shi kuma a yi ƙoƙarin a haddace shi, a yi ƙoƙarin kuma a riƙe. A kai inda yake kama ajiye littattafai ake yi, ana zauwa ana ka abin da kai. Kuma za mu ji kenan yanzu cikin wannan muƙaddama yadda ilmul fara'id yake. To abin da malam ya ce, awwalu ma nastaftihul maqala bi dhikri hamdi rabbina ta'ala. A cikin muƙaddimar malam cewa farkon shine awwalu ma nastaftihul maqala, farkon abin da za mu buɗe maganan mu da shi. Nastaftihu, abin da za mu buɗe, ko bi ma'ana abin da za mu fara da shi. Abinda za mu fara maganan mu da shi shine kamar yadda kowane marubuci yake kwaɗan ya fara ka bismillah, ya kawo godiya ga Allah, ya salati ga ma'aiki ko. To shine ya ce farkon abin da mu dai za mu buɗe maganan mu da shi, za mu fara da shi, mu fara magana da shi shine bi dhikri hamdi rabbina, shine da ambatan yin godiya ga Ubangijinmu ta'ala maɗaukaki. Falhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah ala ma an'ama, akan ni'imomi da yi mana. Hamdan, godiya, bihi, da shi, yajlu anil qalbil ama, wanda yake yayewa, shine yajlu, yana yaye. Me yake yaye? Al'ama, makabtaka, anil qalbi, daga zuciya. Saboda zuciya in ta makabce shi kenan babu mutum ko. Inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. To makabtakar da ake gudu, makabtakar zuciya. Summa salatu ba'du wassalamu ala nabiyyin dinuhul islam. Kenan kaga a nan cikin wannan baiti guda biyu da ya fara, malam ya fara ne da bismillah, ya biyo baya da godiya ga Allah ko. To duk da yake wasu suna cewa to ina bismillah take, ai bai fara da bismillah ba. To wasu ke cewa bi zikirin nan da ya ce bi zikiri hamdi rabbina, da ambatan, suna ganin ne ya bismillah. Wasu ke ce a'a, a bar shi ma ba ma bismillah ba ce yayi nan, bismillah ya yi ta lafzan, alhamdulillah ya kashi khattan. Kamar misali za ni rubutu sai in ce bismillah rahman rahim, sai in ce awwalu ma nastaftu, kenan lafzan na yi bismillah, amma godiya ta ita aka ga a rubuce. In gane? To shine kenan a nan wurin mun ɗauka bi zikiri bismillah ne, to ya kawo bismillah. In ma bi zikiri ba bismillah ba ne, ya yi ta lafzan, ya faɗe ta da bakin shi amma bai rubuta ta ba. To kenan kaga shi dama abin da ake buƙata ga duk marubucin littafi da mi zai fara? Zai fara da bismillah.
Zai fara da godiya ga Allah. Da abin da ba a fara bismillah da shi da godiya ga Allah bai da albarka. Da haka kenan suke fara da bismillah kuma iqtida'an, dan koyi da abin da ya zo cikin littafin Allah mabuwayi. Gane? Kenan dan haka ake samu da farko sai a yi bismillah, sai a yi godiya ga Allah. Sannan daga ba thumma salatu ba'dahu wassalamu, sannan tsira bayan tsira, wassalamu da aminci, ala nabiyyin, akan annabin da yake dinuhul Islam, addinin shi musulunci, Muhammadin, shine annabi Muhammad, khatimu rusul rabbihi, shine cikamakin ma'aikan ubangijin shi. Daga shi babu mi, babu wani annabi ko. Wa alihi, da 'yan gidansa, min ba'dihi, bayansa, wa sahabihi, da sahabbansa. To kenan kaga kuma ya kawo abin da ake buƙata: zancen bismillah, zancen godiya ga Allah, salati ga ma'aiki. Wato duk abin da aka yi salati, duk littafin da aka rubuta aka yi salati ga ma'aiki ciki, to matakar akwai sunan annabi cikin wannan littafi, kamar yadda ya ce Muhammadin, to kullum mala'iku suna roƙon gafara ga wannan bawa wanda ya wannan aiki. Ko da yaushe suna roƙa mishi gafara. Don haka malamai suke ƙoƙarin su yi bismillah, su yi hamdala, su yi salati ga ma'aiki. Wa nas'alullaha lana al'i'ana, ya ce muna roƙon Allah gare mu al'i'ana, ya taimaka mana, fima tawakhaina, cikin abin da muka yi nufi da ƙoƙarinmu. Tawakhaina, cikin abin da muka yi nufi, min al'ibana an madhhabil Imam Zaidin al-Faradi. Fima tawakhaina, cikin abin da muka yi nufi ko tare da ƙoƙarinmu, min al'ibana, na mu bayyana maka, an madhhabil Imam Zaid, daga mazhabin nan na Imam Zaid al-Faradi, wanda shine masanin gado. Imam Zaid shine Zaid bin Thabit ko Zaid bin, ba Zaid bin Harisa ba, Zaid bin Thabit, wanga shi balansari ne, mutumin Madina ne. Da annabi ya shiga Madina ma duka shekarar shi 15, amma za mu jin sai da ya fi kowa sanin gado. Har annabi ya ce: "Afardukum Zaid bin Thabit", wanda ya fi ku sanin gado Zaid ne, masani ne ƙwarai game da ilmin fara'id. Idh kana min ahammil aradi, idh kana, saboda ya kasance, zaka a can, min ahammil aradi, shine mafi mahimmancin manufa. Duka abin da yake manufa ne, to a komo a koyi wannan ilimi na Zaid al-Faradi, shine aham, ya fi mafi mahimmancin da duk wani arad, duk wani hadaf kenan, duk wani abin da ake so a cimma guri kan shi, wanga ya fi shi muhimmanci. Shine min ahammil arad, shine mafi mahimmancin duk wata manufa. Ilman, kuma sanin mu ne, bi annal ilma, cewa fa shi ilimin nan, khairu ma su'i fihi, wato shine fiyayyen abin da za a yi kyaukyawa cikin shi. Duk abin da za a je a zo, babu kamar ilimi ko. Wa aula ma lahul abdu du'i, shine mafificin ma du'i lahul abdu, abin da za a kirayi bawa gare shi. Akwai abin da ya kai ilimi? Shi ilimi kenan shine wa aula ma du'i lahul abdu, shine abin da ya fi wato a kiri bawa gare shi. Gane? To kenan kaga a nan wani yana ishara game da neman ilimi. Shi neman ilimi mun sha jin darajoji da falalar da ke cikinsa, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwaɗaitar da a tashi a nemi ilimi. Har cikin hadisi gaba ɗaya ce: "Talabul ilmi farida", neman ilimi ya zan dole, ala kulli muslimin, akan kowane musulmi. Kaga ya ce: "Man salaka tariqan yaltamis fi ilman, sahala Allahu lahu bi tariqan ila aljanna." Duk wanda ya shiga hanyar neman ilimi, to ya shiga hanyar ta ya aljanna. Neman hanyar neman ilimi, hanyar neman aljanna. Duk wanda ya shiga hanyar neman ilimi, Allah zai sauƙaƙe mishi hanya zuwa aljanna. Shigar ta kawai da niyya mai kyau, Allah zai sauƙaƙe ma hanya zuwa aljanna.
Tafiya neman ilimi daraja, saboda mi? Mala'iku ba su ƙyale ka in sun ganka, suna girmama ka. Mala'iku suna ganin girman mai neman ilimi. Wa innal mala'ikata la tada'u ajnihataha li talibil ilm. Mala'iku aje fuka-fukan ba su tashi dan girmama mai neman ilimi, ba su tahiya ko ina, in sun gan shi sai sun tsaya wuce, dan darajar da Allah ya yi masa, dan yana neman abin da zai ceci al'umma. Kenan kaga ilimi wato shine khairu ma su'i, duk abin da za a tahiya a zo, duk abin da za a nema duniya, in ba dai an sa wannan tahiya ba cikin neman ilimi, tahiya ba ta yi ba. Tahiyar da duk tafi tahiyar da za a tahiya wato a nemi ilimi. An iya jin tsoron Allah ba ilimi? To da haka Allah ya ce inna ma yakhshallaha min ibadihi ulama. Ko an samu masu tsoron Allah cikin bayu sai cikin masana. Saboda la yasihu taqwa ma'al jahl. Tsoron Allah ya yi tare da jahilci baya kenan. A gurguje kenan saboda kan mu canye lokacin mu. Wa anna hadha al-ilma makhsusun bima qad sha'a fihi inda kulli al-ulama. Cewa wannan ilimin makhsus ne, abin keɓancewa ne, bima qad sha'a, na daga abin da ya riga ya watsu, fihi, a cikin shi, inda kullul ulama, wajen dukkan malumma, bi annahu awwalu ilmin yufqad fil ardi hatta la yakadu yujad. Wannan abu ne wanda ya watsi ya faɗi. Wa anna hadha al-ilm makhsusun bima qad sha'a. Wannan ilimin na neman ilimin gane ilimin gado, ilimi ne fa malumma duka sun sani, bi annahu, cewa shi, awwal ilmin yufqadu, shine farkon ilimin da zaka ga an rasa shi cikin ilimma, shine farkon da za a rasawa fil ardi, a nan duniyan nan, hatta la yakadu, har ba zai kusata ba, yujadu, a samu ma mai shi, ba zai kusata ma ba a samu mai shi, babu. To kaga kenan ilimi ne mai muhimmanci ko? Shine yasa kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwadaitar da sahabbai, har ga mu ma za a karanta mana hadisin da yake cewa ta'allamul fara'ida wa 'allimuha an-nas fa inna imri'in maqbud wa inna hadha al-ilma sayuqbad wa tazharu al-fitan hatta yakhtalif rajulan fil farida fala yajidan man yafsilu bainahuma. Haka Annabi ya ce, ta'allamul fara'id, ku je ku koyo ilimin rabon gado. Haka Annabi ya ce. In kuka koyo kuma ba shi kenan ba, a'a, wa 'allimuha nas, ku je ku koya ma mutane, kar ku yarda a lokacin kun san ilimin gado kuma ku yi zaman ku, a'a. Annabi ya ce ku koya ma mutane. Ni tahiya zani, ni ma Allah karɓa ta zani. Kuma wannan shine farkon ilimi wanda za a karɓa. Wa inna hadha al-ilma sayuqbal, in ji Annabi. Karɓe shi za ilimin, rasa shi za a yi, ta ƙaƙa za a rasa shi? Ta wace hanya za a gane a ilimin gado babu shi? Masanan shi, shi kenan, da wanga ya wuce babu wanda ya shiga wajen shi, da wanga ya wuce babu wanda, da in su biyar ne, guda ya tafi saura nawa? Guda ya tafi saura nawa? Na ukun ya tafi, na huɗun ya tafi, sai a saurara ma na biyar kin ya iya riƙe gari shi kaɗai. In ya tafi fa, shi kenan ko? Kaga kenan an samu matsala. To shine Annabi yake cewa fitina fa za ta bayyana in an rasa ilimin gado. Saboda mutum biyu za su yi ta gardama cikin farida guda ta gado. Bi ma'ana a kawo musu wata mas'ala guda ta gado su saba, su yi ta yawo cikin gari su rasa wanda zai musu bayani. Babu wanda zai musu bayani. To kaga yanzu idan ka duba a wasu wurare wanga abin fa ya fara faruwa. Ko dama akwai shi. Saboda me yasa? Matsalar daman can wurin ba wurin karatu ba ne. In ka duba ka tai can ƙauyuka za ka ga ilimin gado da kai, kai ba ma ilimin gado ba, komi ma da kai akan shi. Malaman da ke can su da kai ne, sai a dubi mutum wanda yake lattijan gari ne, yana da shekaru, duk abin da ya faru na addini, in abin da ya shahi aure ne, idda ce, sallah ce, shi za a tambaya. In an tambaya, tsaye tunani, abin da ya hango ya ce hakan gani, kuma haka za a taya da hukunci.
Rabon gado ma haka ake yin shi, da ra'ayi ne suke abinsu. An gane? To haka abin za a ta ya taɓarɓare har ya shigo birni daɗa. Kenan kaga birnin ma yanzu ya fara shigowa ko? Shine idan aka karɓe masana, Annabi yake ce ittakhazan nasu ru'usan juhala, sai su riƙi waɗansu manyan mutane, su kuma jahilai ne, sai a tambaye su su yi fatawa ba da ilimi ba, su halaka, su halaka mutane. To haka in ka duba kaga waɗancan wuraren da kai ake rabon gado, in ana so a baka, in ba a so ba za a baka ba. An koma kamar jahiliya ta farko. Jahiliya ta farko suna rabon gado ko ba su, amma ba kowa ba suke ba. Jahiliya ta farko ba a ba mata. Mun gane, a can farko kahin ayoyi su shiɗo Annabi ya bayani, in mutum ya mutu yana da dukiya ba a ba mace. Cewa ake, mace da take zaune gida, dukiyar mi za a bata? A ba maza masu taya jihadi kawai shi ke. Mutum guda sai zo kwashe dukiya ta shi. Ɗan uwan wannan yaran sai zo kwashe dukiya, in mata ne bai ba su komai. Jahiliya ta farko. Jahiliya ta mu'asir wadda muke ciki kuma yanzu, su wajen su ba rabon gado a ba su suna yi, saboda matan ba su yarda a zauna ba a ba su ba ko. Amma me suke so su kuma jahiliya ta yanzu? A yi daidai da daidai, ba a yi lizzakar misal hazulun sai ba a yi namiji ya kama rabon mace biyu, suka ce a yi daidai da daidai, don me za a bambanta? To ita ce jahiliyar da muke ciki yanzu, wanda yake sai an tashi kenan an yi ta karatun ilimin nan na gado don a samu a wayan ma mutane me yasa Allah ya faɗi haka. To kaga wannan ilimin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a karɓe shi ba shakka a cikin duniyan nan. Wa anna Zaidan khussa la mahala. Shi Zaid kin nan da muke magana, khussa, shi aka keɓance shi, la mahala, ba makawa shi aka keɓance da shi. Bima habahu khatimu risala, na daga abin da ya masa kyautarsa ya bashi shi wanda yake cikamakin manzanci. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi haka game da Zaid bin Thabit. An gane? Shi ya gaya mishi kan cewa ya fi kowa ilimin gado. Duka lokacin nan sahabbai duka suna nan, ya faɗi wannan magana ko? Ya ce, "Afradukum Zaid bin Thabit," cikin mutanen Ansar, wanda ya fi ku sanin ilimin gado babu kamar Zaid bin Thabit. To shine nan wurin yayi ishara, wa anna Zaidan khussa la mahala bima habahu khatamur risala. Cewa Zaidin shi aka keɓance shi ba makawa da abin da ya mishi kyautar shi hatimin risala, wanda yake cikamakin manzanci. Min qawlihi fi fadlihi, na daga faɗar shi da yi fi fadli, cikin falalar Zaidun, munabbihan, yana mai falkarwa, ya ce afradukum Zaidun, ya ce wanda ya fi ku sanin ilimi na gado shine Zaid. Zaid kin nan muka ce shine Zaid bin Thabit. Ya ce wa nahika biha, ya ishe ka da wannan ko? Nahika hasbuka kenan, ya ishe ka da wannan, in dai daraja ce, har Annabi ya furta ya ce wane ya fi ku sanin wannan ilimi, to kenan ya isa ga Zaidun wannan daraja da aka faɗa game da shi Zaid. To kenan kaga shi Zaid kin a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya furta da cewa masanin gado ne, to an samu da yawa a ƙarƙashin shi sun koyi ilimin gado. Mun gane? Da yawa ya karantar da su. Da haka kaji malam gaba ya ce, fakana aula bittiba'i tabi'i. Fakana sai kasance aula, shi ya fi bittiba'i tabi'i, da su yi mishi biyayya waɗanda suka zo bayan sahabbai. Ko duk waɗanda suka zo baya ya karantar da sahabbai, to su kuma Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suna nan waɗanda ya karantar da, sai tabi'in wayanda suka zo bayan sahabbai. To kaga su kuma sun karɓi wannan ilimin na gado wajen sahabbai. To su kuma tabi'i tabi'ina sun karɓe shi wajen tabi'in. To haka ne abin yake tafiya har yau ga ya zo hannunmu. To mu kuma ya dace da mu, mu bar shi ya tafi, mu yi kwanan mu, mu ce wahala gare ba mu iya shi? A duk abin da ka ji yana da wahala baka tashi ba kan nema ko? Gane? Lalle mun ji an ce shi ilimin nan na gado, ilimin fara'id ko, aka ce yana daga cikin addininmu. Kuma aka ce shi ilimin fara'id nisfil ilmi ne, rabi ne na ilimi ko? Kuma shine farko abin da za a ƙwace ma al'umman nan. To kenan mu bai dace ba a ce a hannunmu an zo ana neman wata farilla guda ta gado an rasa wanda zai buɗe ta. In gane? To amma idan kowa ya zaman shi ya ce zai je ya koyi ilimin gado tsakanin shi da kan shi, ko ya je kawai ɗauko zo ta duba, abin sai ya ba shi wahala. Na haka Allah ya ba mu wannan tunani mu gamu, kar mu yarda kenan a ce wannan ilimi ya silɓe hannunmu babu masu shi. A nan wurin ba a san wanda Allah zai ma fatahi ba. Mun gane? Wani sai aza ka bisa hanya sai ka fi shi ma Allah ma fatahi. Fatahi daga wurin Allah ne. Mun gane? In dai mutum yana sa ƙoƙari da niyya mai kyau sai ka ga Allah ya buɗa mai. Amma in ka ce a wannan ilimi wahala gare, an ce rabin ilimi ne ma, to shi kenan sai ka ga ba za ka samu komi ba game da wannan ilimi. Amma ka sa niyyar ka tinyo kan cewa kai ma sai ka kai inda ana ce maka Zaid. Mun gane? Sai ka kai, niyya ce ba wani abu ba. Albabu maftuh, ƙofa buɗe take, Allah yana ba duk wanda ya tashi sai ya samu. Man jadda, duk wanda ya ƙoƙari zai samu abin da yake nema. Man jadda wajada ne ko? Wanda ya ƙoƙari zai samu abin da yake so. Li kulli mujtahidin nasib. Duk wanda zai yi ƙoƙari yana da rabon abin da zai samu cikin ilimin gado. To, don haka kenan tun yau mutum ya kamata ya sa ga kanshi kan cewa sai ya zan shi ma Zaidun ne, an dinga ce mai Zaid. Tun yau ya kamata da niyya ƙwaƙƙwara. Tunda karanta shi za, insha Allah, Allah zai fatahinsa. Insha Allah za a samu masanan shi, ƙwararru wanda sun ƙware cikin abu ne. Inda alhamdulillah yanzu da kun gama biyu. Dama abin da ilimin fara'id yake so babu kamar ma ka iya lissafi. Balle in kai gwani ne wajen math, ka iya calcul. To wannan nan da nan ne. In dai ka hau bisa hanyar gado sai ka fi kowa in ba a yi hankali. In kana da ilimin hisab, ilimi na lissafi, yanzu ne za ka iya shi. Duk ilimin da ka tayi nema yana da wahala, sai in dai ka kama jikinka kawai za ka samu shi. Babu ilimin da za ka ce a wanga yana da taushi wanga ba. A niyya ce kawai. In ka sa niyya za ka kaiwa ga abin da kake nema. To shine kaga ya ce la siyama, bale ma wa qad nahahu Shafi'i, ya karkata gare shi Imamu Shafi'i. Wanga littafi wanda ya yi shi dan mazhabin Shafi'i ne. Ya ce bale ma shi wannan ilmul fara'id nahahu Shafi'i, ya karkata ga wajen Zaid ash-Shafi'i. Kamar Imamu Shafi'i a hanyar ijtihadin shi, ba taqlid ba, ta hanyar ijtihadi ya gano mazhabin Zaid mazhabi ne wanda ya tafi akan daidai abin da ijtihadin shi ya gwada mishi. Sai Imamu Shafi'i duka yawancin fatowin shi na gado a mazhabin Zaid ne. Gane? To shine nahahu Shafi'i. Imamu Shafi'i ma ya karkata ya yi can wajen Zaid bin Thabit a cikin abubuwan da yake karantar da su na gado. Mun je gaba mun ji an ce mazhabin Zaid a cikin wannan farilla kaza ne, ga Imamu Zaid abin da ya ce cikin wannan farilla. To za mu ga duk cikin littafin nan abin da yawanci abin da Zaid bin Thabit ne ya tai shine wannan wanda yake cikin mazhabin Imamu Shafi'i shi ma ya kawo a nan wurin.
To shine a ƙarshe Mala ya ce fa haka fihi alqawl, wai ka kama cikin irin wannan ilimin, ka kama wannan faɗa da ta zo cikin wannan littafi an ijaz, a taƙaice, ba a tawwala ba, ba ai baiti 1000 ba kamar yadda ya zo cikin Alfiya ta Ibn Malik ko Alfiya ta Suyuti, ba baiti 1000 ba ne. Baiti nawa ne muka ce? 175 kawai. Shi kaga an ijaz ne, a taƙaice ne, kaɗan ne abu, baya da yawa. To ya ce haka kama wannan faɗar cikin irin wannan ilimin gado, amma ga ta an ijaz, a taƙaice nan maka don ka samu ka yi gauga ka haddace. Mubarra'an, kuma ya kuɓuta fa an wasmatil alghaz, daga aibi na ilghaz. Ilghaz shine ɓoye abu ko? Ɓoye abu ba a fiddo maka shi fili balle ka gane ba. Shine abin da ake wasa ƙwalluwa da shi. Abun wasa ƙwalluwa shine ilghaz da Larabci. To nan babu ilghaz cikin duka abubuwan da zai kawo nan. Ba ka abin da yake sai ka ba kanka wahala. Kamar bai fiddo ma abun fili, a kowane abu zai kawo maka shi fili. Cikin gado ma ana ilghaz, amma shi ba ka ilghaz nan saboda yana so mu gane. Babu ilghaz sai ka ƙware cikin abu. In ya so daɗa ilghaz sai ka shiga cikin mazaje ku yi ta ilghaz cikin gado. To amma shi bai bi wannan hanya ba, saboda ba hanya ba ce wadda zai ta sa mutane su gane abu da gauga. Sai ya bi hanya wadda take mubarra, ta kuɓuta daga duk wani abin da yake aibi ne na ilghaz. To wannan shine abin da Malam ya faɗi a cikin wannan muƙaddima tashi. Kun ga muƙaddima ce muhimmiya, daman kafin ka shiga littafi ka karanta muƙaddima ta shi mai littafi, in ya so daga baya daɗa ta rage gare ka, saboda ya gaya maka duk abin da kenan zai zartar da a cikin wannan littafi, sai ka sa niyya da ƙoƙari. To wannan shine dai abin da ya sauƙaƙa wanda za mu gabatarwa. Gobe insha Allah in muka zo sai mu fara da asbabul miras ko? Kaga duka baitutukan ba masu yawa ba ne yake kawo. Kaga cikin asbabul bai wuce ba baiti biyu. Cikin 'yan mintuna ma sai mu haddace, wasu ma sun haddace. Kayan ma a zo mutum yana ƙoƙari. Idan mun samu kamar kayan a zo ma ana ta harda abu, yanzu baiti biyu ne, kayan a zo gobe ya kamata. Mun gane? Ta ce niyya mai kyau. Kamar yanzu baiti biyu ne na asbabul miras za mu yi gobe. Gobe da mun fara mace asbabul miras sai kowa aje littafi ce ya haddace. Ba sai ka ta yi ba kana ta kallo, kana ta kallo, yaushe za ka haddace ba? Mun gane? Daman kayan ka to karatu ka haddace baitin biyu. Bai wuce a yi baiti biyu ba kullum. Mun gane? Sai ka samu lokaci kayan a zo, kenan da an zo kawai bayani za a yi, sai kuma sai a maimaita, saboda shi takarar yana da kyau. Bale cikin jama'a, in an taru cikin jama'a ana abu, sai ka ga ya fi zama, sai Allah ya sa albarka cikin zaman da aka yi. Amma kai kaɗai ko da kana harda abun ba ka jin daɗin shi kuma baya zauna maka da kyau. Amma matuƙar dai kamar ana gamuwa cikin jama'a ana yi, sai ka kai ma kana kama jikinka. Muna shirye gobe kayan mu zo kowa haddace. To baiti biyu ne kayan mu zo gobe kowa haddace, da mun zo bayani za a yi sai a shiga a maimaita. Allah ya taimaka mana, Allah ya taimake mu.